To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sashe namu na Ko Kun San. Sashen da ke bincike kan al'amuran da suka shafi tarihi da kuma binciko muku ababen da ba ku san su ba, ko kuma kuna tare da waɗannan al'amura amma ba ku san yaya ta haƙiƙanin gaskiyan yadda wannan al'amari suke ciki ba. Kuma wannan sashi yana taimaka ma ɗaliban ilimi domin sanin inda aka dosa wajen yalwata bincikensu da yadda zai kawo ci gaba mai ma'ana, a kuma tuna da irin abubuwan da ake da su tun na dauri. Domin a kodayaushe idan mutum bai san ina ya fito ba kuma ina za shi, to haƙiƙa akwai babban matsala. To a ci gaban hiran da muke yi da tsohon shugaban kasuwan bacci, watan Alhaji Bello Halliru, muna tattaunawa da shi ne akan yadda yake bayyana iyakoki na kasuwan bacci da inda ta tashi da kuma kasuwannin da suka yi makotaka da ita. Kuma ya bayyana cewa ga irin kasuwannin da suka zauna tare da wannan kasuwar tun kafin a ɗauke wa'incan kasuwannin da a yanzu ba su, kamar yadda ya gaya ma wakilinmu Abdullahi Sogiji, watan Baban Yusuf.
Kafin kasuwan bacci har Dutse, har shi wancan kasuwar Nasara wanda take filin 'yan sanda, wanda nake ga filin 'yan sanda, wanda yanzu an yi quarters ne na 'yan sanda.
Na'am. To ta hannu nan kuma dama fa, in aka yi hagu?
To in aka yi arewa dai.
Na aka yi arewa.
Shine aka samu kasuwar Raga, wanda ɗan mahaɗanta Aminu Street zuwa Jaji Road, Aminu Street ya dawo Aminu Street ɗin, ya zo har Ibrahim Taiwo Road ya yamma ta nan arewa kenan.
Na'am. To ta kuma yamma fa?
Ta yamma ita ce daga nan wani upstairs na wanda yake yanzu an yi
Mahaukacin gida kenan ko?
Mahaukacin gida wanda yanzu an yi plaza. To shine ka har gidan man Rano.
Na'am. To wasu suna cewa ai da wato kasuwan bacci ma ta fara tun daga wannan roundabout na kasuwan bacci, shi yasa ma ake kira shi roundabout na kasuwan bacci.
Eh to, wato tarihi ya nuna wanda yake lokacin nan ni ina ƙarami. Abin da yasa ake cewa in ba an yi describing cewa roundabout kasuwan bacci ba, mutum ba zai fahimta ba.
Na'am.
Shi ne bayani.
Na'am. To yanzu a baya ka kawo mana batun wato kasuwan Dutse. Ya yanayin kasuwan Dutsen? Kasuwan baccin ta haɗiye kasuwan Dutsen koko isu ma har yanzu ana nan a rabe?
Ai 1975 bayan an gama kasuwar Central Market, wanda yanzu ake kiranta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ginin ta shekara 2 aka yi. Aka tada kasuwan Dutse, aka mai da su, aka ɗebo waɗansu kaɗan daga cikin kasuwan bacci aka mai da su. Kasuwar shi ne aka yi quarters na 'yan sanda, dama aro aka yi.
Na'am. To ranka daɗe, a yanzu kasuwan bacci da yawa zaka ga yawancin gine-ginen yana komawa zamani, koko in ce benaye. A da haka aka faro da kasuwan baccin, koko dai wuri ne aka share kawai aka ba al'ummar kasuwan bacci?
Wato a da asali fili ne aka bayar, aka kwano. Kwano aka fara yi. Da aka yi kwano a zamanin wani kantoma ana ce mishi Sawawak. Lokacin nan aka yi wuta a kasuwan bacci. To da aka yi wuta a kasuwan bacci, ya tambaye ni, lokacin na sarkin kasuwa, ya tambaye ni me dalilin da ya sa wannan wuta yake faruwa. Tanko Ayuba. Lokacin Pamela ita ce mataimakiyar shi, aka yi wuta. To da aka yi wuta, sai sarkin kasuwa by then, don na sakatare na a lokacin nan, lokacin Dukko ne. Sai shi ita Pamela ta ce ma gwamna za ya kamata a tada kasuwan bacci na koma da ita wani wuri. Sai sarkin kasuwan wannan zamanin, ana ce mishi Dukko, sai ya kama rigan wannan, sai Odile yana so zai bige mishi hannu, sai ce, "A mai kake so, baba?" Ya ce, "Ina roƙonka a ba su dama, don aka ce an kai su wani wuri, a ba su dama su mai da rumfunansu." Ya gaya mu gwamna, ya ce, "To baba, tun da haka kake so, zan kafa kwamiti guda biyu ko uku. Na farko sanadin wuta, na biyu asarar da talakawa suka yi, na uku kuma zan sa wanda za su supervising yadda za a mai da rumfuna." To a wannan lokaci sai aka mai da rumfuna suka koma da daga kwano, aka mai da su suka koma na ginin bulo.
A yanzu aka mai da su ginin bulo.
Ginin bulo. To Allah da iko yake kuma sai aka sake wuta cikin 1990, 90, ina ji 92 ne zamanin Abba Kyari. Na Sawawa na manta. To sai aka sake yin wuta. To sai lokacin nan kantoma ana ce mishi Sawawa, kai na nan ma da ransa.
Ya zo ya tambayi dalilin da ya sa, sai ya ce to tun da yake haka ne, yanzu zai zauna da council na local government, ya ba da daman cewa in ya zauna da council a nemi daman a yi decking. To kaji sanadin sawa da ya zauna da council, ya zo ya aiko da takarda, ya ce ya ba da wata 6 duk kowa ya mai da rumfan shi decking. Kaji sanadi kenan a wannan lokaci.
To alhamdulillah, kamar yadda dai muka dan fara tsokaci game da shi kasuwan, wato Dutsauni kake magana ko?
Dutse.
To Yaya yanayin kasuwan Tsaunin ya haɗe da kasuwan Baccin, ko dai su kuma har yanzu suna nan suna ci ne?
Nasara. A ba sa ci. Ai shine na gaya maka, 1975 da aka gama construction na Central Market, wanda ake ce mata Abubakar Gumi, sai aka kwashe su gaba ɗaya, tunda wurin dama aro ne na 'yan sanda ne, aka mai da su Central Market.
Masha Allah.
Yanzu ba kasuwa a wurin.
To da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan sashi na Ko Kun San domin ilmantuwa bisa ga al'amuran da ba ku san su ba.
Gari ya waye, dukan duhu.